Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa an buƙaci gwamnatoci a dukkan matakai da su tallafa tare da samar da kayayyakin jinyar cutar kansa. Har wa yau za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta zoki zaɓen tsoffin shugabannin hukumomin tsaro da shugaba Buhari ya yi a matsayin jakadun Najeriya a ƙasashen ƙetare. Sannan za ku ji cewa akalla makiyaya Fulani bakwai aka kashe a wasu mabambantan hare-hare biyu da aka kai a wani ƙauyen jihar Plateau. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa sabon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce ya dace a kawo ƙarshen yaƙi a Yemen. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, za mu shaida muku cewa ƙasar Jamus ta hana ƙungiyar Liverpool shiga ƙasar domin karawa da RB Leipzig a gasar zakarun Turai. To, kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. An yi kira ga gwamnatoci a matakai daban-daban da su ƙara zage dantse wajen samar da asibitoci da magungunan cutar sankara ko kansa a faɗin Najeriya. Wannan kira dai ya fito ne daga bakin mataimakin shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Plateau, wato Dr. Nanka Joseph Nababa, yayin wata zantawa ta musamman da tashar Unity Radio da TV albarkacin zagayowar ranar cutar kansa ko kuma daji kamar yadda aka fi sani a Hausance, wanda ake gudanarwa duk ranar 4 ga watan Fabrairun kowace shekara. Da yake jawabi game da muhimmancin wannan rana, har wa yau ya bayyana dalilin keɓe wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi.
Ranar nan na da mahimmanci ƙwarai da gaske, saboda ilmantar da jama'a a kuma bayyana wa jama'a menene wannan ciwon sankara ko kuma kansa ko kuma ciwon daji, yaya ake ta kama mutum, kuma in ta kama mutum yaya za a yi a sani, bayan an sani yaya za a yi a taimaka ma mutum.
Har wa yau ya yi bayani game da hanyoyin kare kai daga cutar ta kansa, a inda ya buƙaci al'umma da su kasance masu bin ƙa'idojin kariya waɗanda malaman kiwon lafiya suke gindayawa domin kare kai daga cutar. Sannan ƙwararren likitan ya shawarci gwamnati da ta shiga lamarin domin samar da na'urorin gashi da za su dinga amfani da shi wajen taimakawa masu fama da cutar ta daji.
Ana ga gwamnatin Najeriya shine a yi ƙoƙari a samar mana waɗannan na'urorin na magance wannan ciwon sankaran, don yana iya kama kowa da kowa. Kaga kuma in aka sami shi a nan Najeriya, to kaga zai zama da sauƙi, don zuwa kasan waje yana da tsada ƙwarai da gaske. Saboda haka inda za a samu waɗannan na'urorin, gaskiya da zai yi kyau, sai a taimaka ma jama'a da ke fama da kuma wahala cikin wannan cutan, don cuta ne da ke iya talautar da al'umma baki ɗaya.
A cewar Dr. Nanka, taken bikin ranar ta bana shine "Ni ne kuma zan yi", wato ƙudurtar niyyar kare kai daga cutar ta hanyar wayar da kan al'umma tare da janyo hankalin gwamnati domin samar da asibitocin yaƙar cutar sankara ko kansa a turance. Jam'iyyar PDP ba ta yi na'am ba da zaɓen tsofaffin hafsoshin tsaro da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi da nufin ya ba su muƙaman jakadu. Babbar jam'iyyar hamayyar tana zargin gwamnatin APC da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun yi wannan ne domin a hana binciken tsofaffin hafsoshin. PDP ta ce akwai zargin kisan gillar bayin Allah da keta alfarmar bil'adama da sojoji suka yi a ƙarƙashin shugabancin tsofaffin hafsoshin tsaron ƙasar. Jam'iyyar adawar ta bayyana hakan ne a wani jawabi da ta fitar ta bakin sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Kola Ologbondiyan a ranar Alhamis da yamma.
Jam'iyyar ta ce raina hankalin 'yan Najeriya ne a ce gwamnatin APC tana neman yin amfani da kujerun jakadu domin ta katange tsofaffin sojojin daga bincike. Sannan PDP ta ce a maimakon tsoffin sojojin su amsa laifin kisan gillar da aka yi wa masu zanga-zanga a Lekki da hallaka mutane a Zaria, sai ake neman a basu mukami. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Dr. Ahmed Mahmud Gumi ya ba da labarin tafiyar da ya yi zuwa sansanin wasu 'yan bindiga a jihar Zamfara. Ganin yadda ake fama da matsalar rashin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya, babban malamin ya shiga inda 'yan bindiga suke yana lallaɓar su. Da yake wa gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Matawalle bayanin abin da ya gani, malamin ya bayyana cewa tsagerun 'yan bindigan sun zama 'yan ta'adda. Rahotanni sun yi nuni da cewa Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya bayyana haka ne a ranar Alhamis, wato 4 ga watan Fabrairun shekara ta 2021 a gidan gwamnati da ke garin Gusau. Shehin malamin ya ce rashin kula ne ya jawo waɗannan mutane suka zama gawurtattun 'yan ta'adda, wanda saboda haka ya yi kira ga gwamnatoci a kowane mataki da su yi sulhu da waɗannan mutane, yana mai cewa za a shawo kan matsalar ne ta hanyar neman lalama. Sheikh Gumi ya ce 'yan bindigan suna ta'adi ne saboda yawan kai musu hari da 'yan sa kai suke yi. Kafin yanzu dai, idan za a iya tunawa, Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya ziyarci wasu 'yan bindiga a yankin Abuja da Kaduna, a inda ake fama da satar mutane da kashe-kashe. Aƙalla makiyaya Fulani bakwai aka kashe a wasu mabambantan hare-hare biyu da aka kai a wani ƙauye da ake kira Mai Yanga a jihar Plateau. Rahotanni sun yi nuni da cewa ƙauyen yana cikin yankin Kwal a ƙaramar hukumar Basa da ke jihar Plateau. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria, MACBAN a taƙaice, reshen jihar Plateau, Malam Nura Abdullahi ya tabbatar da lamarin. Alhaji Nura Abdullahi ya shaida wa 'yan jarida a birnin Jos cewa an kai wa makiyaya hari a ranar Talatar da ta wuce, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyar. Wani makiyayi ɗaya ya ɓace, ba a san inda ya shiga ba bayan wannan hari. Bayan haka kuma miyagun da suka kai wannan hari sun kashe ɗaruruwan shanu, kamar yadda shugaban ƙungiyar makiyayan ya bayyana. An yi amfani da makamai sannan an raunata dabbobi a harin da aka kai wa mutanensa a Maiyanga. Alhaji Abdullahi har wa yau ya tabbatar wa manema labarai sun sanar da jami'an 'yan sanda da dakarun sojojin Operation Safe Haven game da mummunan ta'asar. Jaruman mutanen gari sun daƙile harin da 'yan bindiga suka yi niyyar kaiwa rugar Mai Kuɗi da ke mazaɓar Kerewa a ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. 'Yan bindigan sun taho da niyyar garkuwa da mutane, amma dole ta sa suka tsere sakamakon yadda mutanen garin suka yi fito na fito da su. Mr. Samuel Aruwan, wato kwamishinan ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, ya ce 'yan banga na garin sun haɗa kai sun daƙile harin kuma sun ci galaba kan 'yan bindigan yayin musayar wuta, wanda hakan ya sa 'yan bindigan suka tsere. Sai dai wani mazaunin garin mai suna Alhaji Mai Kuɗi Husaini ya riga mu gidan gaskiya sakamakon artabun. Ɗan uwansa Nafi Husaini shi ma ya samu rauni kuma yana asibiti yana karɓan magani. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi baƙin cikin samun labarin, inda ya yi addu'ar Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, yayin da ya aike da saƙon ta'aziyya ga iyalansu. Sannan daga ƙarshe ya ce jami'an tsaro za su ci gaba da sintiri a yankunan domin tabbatar da tsaro. Manoman masara a jihar Plateau sun yaba wa gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari a bisa irin tsare-tsaren da ta samar domin inganta harkar noma da babu wata gwamnati da ta taɓa yi a ƙasar nan. Manoman sun yi wannan yabo ne ranar Laraba a yayin ƙaddamar da taron dalar masara domin godiya ga Ubangiji a bisa irin albarkar gona da suka samu a noman shekarar bara. Taron, wanda ƙungiyar manoma masara, sarrafa ta da kasuwancinta ta ƙasa, wato Mark Panman, a reshen jihar Plateau ta shirya, ya gudana ne a ofishin hukumar haɓaka aikin gona na shiyar jihar Plateau ta tsakiya da ke ƙaramar hukumar Mangu a jihar Plateau. Da yake jawabi kafin ƙaddamar da dalar masarar, muƙaddashin babban jami'in tsare-tsare na hukumar haɓaka aikin gona ta jihar Plateau, wato PADP, Mr. Luka Kefas, ya tabbatar da aniyarsu ta tallafa wa manoma domin cin gajiyar Tsare-tsaren inganta harkar ta na duƙe da gwamnatin tarayya ta ƙirƙira yadda ya kamata domin samun wadatar abinci.
A cikin amfanin gona wanda ita gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Plateau ta ba da fifiko a kai, domin Allah ya albarkace mu da kasa na noman masara da dai sauran amfanin gona.
Shugaban ƙungiyar ta MACBAN a jihar Plateau, Murtala Tsemba Magaji, ya ce noman masara abu ne mai matuƙar albarka wanda idan 'yan Najeriya suka riƙe shi hannu biyu to da an daina kukan yunwa da talauci cikin ƙanƙanin lokaci.
To gaskiyar magana shine wannan shekaru kusan na biyu kenan ko na farko da muka riƙe noman fiye da sauran shekaru. Kuma bugu da kari, an dakatar da shigo da abinci cikin Najeriya yanzu. Da farko an dakatar da shinkafa, yanzu masara ma an dakatar da shi. To kaga in ka duba yanda aka dakatar da shi, mu yanzu muna ƙoƙari ne mu ga yanda za mu yi a ce mun bunkasa noman ya zama ko ina kowa da kowa a Najeriya ya samu. Sannan shekarar da za mu shigo 2021 din da muke ciki yanzu, mu noma ta mu fidda ta kasan waje. Amma ba za mu fidda ta kasan waje ba sai mun tabbatar da cewa gida ya koshi.
Wasu daga cikin manoman da suka halarci taron sun buƙaci waɗanda abin ya shafa da su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da cewa tallafin noman da gwamnatin tarayya ke bayarwa suna isa zuwa ga waɗanda suka dace kuma a kan lokaci domin samun abin da ake buƙata na wadatar abinci a ƙasa. Muhimmin ɓangaren taron dai shine ƙaddamar da dalar masarar da aka girbe a ƙananan hukumomi 12 daga cikin 17 na faɗin jihar Plateau, kamar yadda wakilin tashar Unity TV da Rediyo Suleiman Hassan ya rawaito mana daga ƙaramar hukumar Mangu a jihar Plateau. To sai kuma labarin ƙetare. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce kamata ya yi a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a ƙasar Yemen, yana mai alkawarin daƙile dukkanin gudunmawar da ƙasarsa ke baiwa dakarun Saudiya da ke jagorantar yaƙi a Yemen tare da dakatar da sayar da makamai. Makonni 2 bayan rantsuwar kama aiki, Joe Biden da mataimakiyarsa wato Kamala Harris sun yi tattaki zuwa ma'aikatar harkokin wajen ƙasar a wani mataki na nuna goyon baya ga aikin da jami'an diflomasiyya ke yi. A jawabin da ya gabatar, Mr. Joe Biden ya ce a ƙoƙarin da suke na jaddada ƙudurinsu za su kawo ƙarshen goyon bayan da Amurka ke badawa a yaƙin da ake a Yemen, ciki har da sayar da manyan makaman yaƙi. Wannan mataki ya warware manufar tsohon shugaba Donald Trump na samar da taimakon kayan aiki tare da sayar da ɗimbin manyan makaman yaƙi kamar makamai masu linzami ga haɗakan mayaƙan da Saudiya ke jagoranta. Sabon shugaban na Amurka ya shaida wa ma'aikatan diflomasiyan irin muhimmancin da suke da shi a cikin ƙudurorinsa, yana mai cewa diflomasiyya ta dawo. 'Yan tawayen Houthi na Yemen ta bakin wani babban jami'insu Hamid Asem sun jinjina wa Biden akan wannan mataki, a inda Asem ɗin ya ke cewa an ɗau hanyar kawo ƙarshen yaƙin da aka daɗe ana yi a ƙasar. To sai kuma labarin wasanni. Gwamnatin ƙasar Jamus ta ce ba za ta baiwa ƙungiyar Liverpool izinin shiga ƙasar don karawa da RB Leipzig a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai wanda zai gudana ranar 16 ga wannan wata saboda matakan da ƙasar ke ɗauka na yaƙi da cutar corona. Ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta ce a ranar Alhamis rundunar 'yan sandan ƙasar ta shaida wa ƙungiyar RB Leipzig kan matakin da aka ɗauka bayan da ƙungiyar ta buƙaci gwamnati da ta sauƙaƙa mata dokar wajen baiwa Liverpool damar ziyarar ƙasar. Wannan mataki dai ya sa ƙungiyar RB Leipzig da ƙungiyar Liverpool neman wani wuri yanzu haka inda za su kara domin kaucewa wancan mataki da gwamnatin Jamus ta ɗauka. Da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa mu ci gaba da jin daɗinmu tare da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Unity.